Dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na bayyana muku a farkon shirin cewar muna tare da Honorable Usman Kukan Daka, wanda yake tsohon wato a shugaban ma'aikata ne daga wato a can jihar Gombe, wato gwamnatin jihar Gombe kenan, wanda kuma kwamishina na nan birnin tarayya Abuja, hukumar nan ta wato a tattara haɗa kuɗaɗen haraji a nan birnin tarayya Abuja, wanda za mu duba wato haɗin kan ƙasa da kuma ci gaban tattalin arziki da abubuwan da suke wakana da kuma abin da ya kamata ɗan ƙasa ya yi domin haɓakan tattalin arziki. Sau da dama idan aka ce tattalin arziki, mukan yi wa abin wani dogon tunani ko kuma dogon shari ko kuma dogon nazari, wanda abu ne wanda yake a bayyane. Akwai a tattalin arzikin da wata sai ka ji an kira wasu magudan biliyoyi, wasu triliyoyi, wasu sai ka rasa, ko kuma ka ji kuɗin an kira maka su a dalar Amurka, amma dai sai ka rasa ina aka dosa. Shin ya za a yi mu fahimci cewar tattalin arziki? Shin tattalin arzikin kansa menene shi tattalin arzikin? Me da me yake kawo tattalin arziki? Da can Najeriya an san dai ta kasance a inda aka samu aka yi ta gina tattalin arzikin ƙasar nan auduga ne da su gyaɗa, abubuwa dai da aka yi noma, wanda zuwa yanzu kusan Najeriya ta za ta iya cewa ta fara mantawa da waɗannan ababe da ta zama tushensu, wanda a yanzu kacokan ta dogara ne akan wato man fetur, wanda shine a yanzu yake gogayya da wasu abubuwa a sassan kasuwannin duniya. Don haka ne muka gayyato Honorable Usman Kukan Daka domin ya yi mana fashin baki akan waɗannan ababe. Ranka daɗe, barka da shigowa.
To, barkanka dai.
Na'am, to alhamdulillah.
Masha Allah.
To ranka daɗe, a matsayinka na wato wanda ka jima ka ga jiya ka ga yau a harkan gwamnati, wanda ta kai ga kayi wato abin shafi wato shugaban ma'aikata na jihar gwamnati, na gwamnatin jihar Gombe, sannan kuma gashi kai kwamishina ne a wato ma'aikatan nan ta haɗa kuɗaɗen haraji da dai makamantansu. Idan muka kalli tattalin arzikin ƙasar nan a zuwa yanzu, me za ka iya cewa?
To jama'a, assalamu alaikum. Wato batun maganan tattalin arzikin ƙasa abu ne wadda yake yana da muhimmanci a rayuwar kowace ƙasa. Sannan kuma abu ne wadda yake mai sarƙaƙiya, wadda gane shi yana da wahalhalu masu yawa. Amma dai idan an yi batun maganan tattalin arzikin ƙasa, ana batun maganan kuɗi ko kuɗaɗe wadda ƙasa take tattalinsu ko take neman su domin tafiyar da harkokin al'umma.
domin tafiyar da
To shi wannan tattalin arziki bai tsaya kawai a wajen gwamnati ba. Al'umma ɗaiɗaiku masu sana'a kala-kala ko masu ayyuka kala-kala ko masu fasaha kala-kala suna sai da fasaharsu, suna sai da ƙarfinsu domin haɓaka arzikin ƙasa. To idan aka tara jimla ga baki ɗaya da abin da gwamnati take yi da abin da kowa yake, idan aka tara shi ga baki ɗaya, wannan shine tattalin arziki.
Ƙwarai da gaske.
To sabili da haka, a zuwa wannan lokaci ai za a ga dai akwai, duk da ana cikin wani mawuyacin hali, amma akwai abubuwa na tattalin arziki waɗanda suke tafiya a matakai da dama. Matakan 'yan kasuwa da matakai na gwamnati da irin waɗannan. To duka dai in an haɗa su jimla, su ne tattalin arziki da ake magana a kai. Yawwa.
To idan muka kalli a baya ga waɗannan wannan shimfiɗa da kai mana, shin kamar yanzu yadda Najeriya misali ta koma kacokan dogaro da wannan shi man fetur ɗin nan, baya ga man fetur, ranka daɗe, akwai kuma wasu ababe wanda ya kamata a ce gwamnati ta ƙara mai da hankali a kansu wajen wato tabbatar da su da kuma inganta su wajen haɓaka kuɗin shiga a ƙasar nan?
Wato kamar yadda ɗazu kai faɗa a cikin shimfiɗar magana da kai cewa can baya an san ƙasar Najeriya kafin mayi da dala na gyaɗa da auduga da makamantansu, ma'ana dai harkan noma, wadda da kuɗin harkan noman nan aka samu aka toni rijiyoyin mai waɗanda suka ba wa Najeriya kuɗi mai sauƙi. Da muka ji daɗin kuɗi mai yawa mai sauƙi, sai muka manta da waɗannan fannoni.
Amma abin da zan ce maka, a ko da a gwamnatance, gwamnati bata tsaya kawai a kan batun maganan harkar man fetur ba. Shi kansa man fetur ɗin akwai waɗansu danginsa irin su gas da makamantansu, wadda ana ta ƙoƙari a ga cewa ɗumbin gas da Allah ya mana a Najeriya, wadda ma ya fi man fetur ɗin yawa, a ga yaya za a yi a tura shi ƙasashen Turai.
Kamar ma'adinai kenan?
Domin a ƙara gas tukunna, domin a ƙara samun kuɗin shiga. Sannan gwamnati tana da hukuma na musamman wadda ake kira Ministry na Solid Minerals. Ita wannan ministry ita ke kula da shimfiɗa dokoki akan ya za a yi a sarrafa ko a inganta ma'adinai na wadda suke ƙarƙashin ƙasa, wadda shi ma Allah ya yi wa Najeriya baiwan wannan abu. Kamar misali a Zamfara da Niger da jihar Oyo da makamantansu, akwai misali tarin gold mai yawa wadda idan an mai da hankali a kansu, kuɗin da za a samu sai ya fi kuɗin da ake samu a shi harkar man fetur ɗin nan. Sannan gwamnati har ila yau tsawon shekaru tana ta saka idanu yaya za a yi a inganta misali harkar noma, domin mu noma abin da za mu ci, kuma abin da ya rage mu kai shi ƙetare domin a samu kuɗaɗen canji ko dala. To amma kash, abin da ke faruwa shine hanzarinmu bai yawa a wajen ba, ba a saka idanu yanda ya kamata a sa ƙaimi a ga yanda waɗannan sassa-sassa za su ba da gudumawa fiye da gudumawan da man fetur yake bayarwa. Yanzu idan kana batun maganar tattalin arziki na 'yan Najeriya, idan ka kama lokacin damina ko lokacin kaka, daga nan har Gamborun Ngala ka tafi zuwa Borno, ka duba yadda ake cin kasuwanni. Duk kasuwannin nan da ake ci ka coka duk akan kayan gona aka ta'allaka. Abin da ake sayarwa a wannan kasuwa, kashi 99, in ba ta ma ko ƙarfe ka ɗauka ba, duk abin da ake sayarwa a kasuwan nan misali daga jikin harkan gona ya fito. Gyaɗa ne aka sayar, cincin ake sayarwa, man gyaɗa ne, manja ne, tufa ne, roba ne, duk dai Kaga daga harkar noma.
harkar noma ne.
To kaga a sai idan ka duba harkar noman nan ba ƙaramin taimakawa tattalin arzikin Najeriya yake ba, ƙaramin taimakawa mutane wajen samun aikin yi yake yi ba. To amma har yanzu noman nan ba mu ɗauke shi da muhimmancin da ya kamata mu ɗauke shi ba. Ko gwamnatin baya da ta shuɗe ta mai girma dattijo shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kaga irin kuɗaɗe wadda aka tura musamman ta fannin Central Bank, ta babban bankin Najeriya, irin kuɗaɗe wadda aka tura domin a ƙara azama wa harkar noma. Alhamdulillahi, an ga canji musamman a harkar noman shinkafa. An samu nasara, ko da dai nasarar ba ta kirki ba ce, amma an ci nasarar sauya akala. Yau idan ka je kasuwanninmu za ka ga shinkafa kala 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 bila adadin. Amma ta waje kaɗan ne, sauran duka ta gida ne. To kaga, amma hakan mu ciyar da kanmu kawai ba zai isa ba, sai mun ciyar da kanmu mun ciyar da wata ƙasa. Ma'ana mun samu mun sayar da abin da muke nomawa.
Kafin nan abin da ake sayarwan shine zai bamu kuɗaɗen musanya na tsallake ko na ƙetare. To wannan shine foundation da tattalin arzikin ƙasa zai zauna daram. Amma muddin ba a manufacturing, babu masana'antu ba sa aiki, babu wuta, babu ruwa, kamar yadda ka faɗa, ai da duka masana'antu suna nan a Najeriya, amma aka wayi gari da rashin wuta da rashin ruwa ya sa waɗansu ma suka tsallaka nan kurkusa Ghana suke komawa, wasu suna tashi domin rashin tsaro. To muddin idan wayannan abu ba a tsaya a kansu ba, ruwa da wuta da tsaro, to masana'antu ba za su inganta ba, kuma tattalin arziki ba zai inganta ba. Ingantuwansa ba zai kai yadda zai riƙe yawan al'ummar Najeriya ba.
Na'am. To ranka ya daɗe, tun da ka yi maganan batun maganan har ka waiwaya baya kan ita tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma irin alfanun da ta kawo wa al'umma, musamman ma a fannin ɓangaren noma da ka ba da misali da shi. Shin idan ka kwatanta da batun maganan buɗe boda ɗin nan ma wasu 'yan wasu kayayyaki da aka zaɓa na a shigo da su, shin ya kake ganin zai iya mai da mu baya wajen ci gaban da wancan tsohuwar gwamnatin ta kawo mana, musamman ganin cewa an rufe bodan ne a wancan lokacin domin mu tsaya da ƙafafunmu, ma'ana mu noma abin da za mu ci da hannu ba tare da mun dogara da wasu ba?
Wato Abdul Fatah, abin da zan gaya maka.
Na'am.
Najeriya ko ɗan Najeriya yana cikin matsanancin wahala na abin da ya shafi rayuwa.
Kwarai da gaske.
Rufe boda lallai yana da nasa tasirin.
Na'am.
Idan ka hana wasu abubuwa shigowa, kana nufin ɗan ƙasa shi ya dogara da nasa.
Ka ba shi dama.
Domin na ce maka akwai matsalan rashin wuta, akwai rashin tsaro, sannan kuma akwai rashin kayayyakin aiki na zamani.
rashin tsaro, ga ruwa,
Yanzu idan ka ɗauki ƙatti maras majiya ƙarfi suka je gonanka suka yi maka aiki, a cikin yanayin da ake ciki, da ma'aikacin gona tun ana biyansa ₦100, aka zo ₦200, aka zo 500, aka je 700, yanzu ba wadda zai je gona maka aiki a ₦1000.
Babu.
So idan kana da gonar da kake buƙatan mutum 50 ko mutum 100, kullum sai ka kashe kaza. Wancan kuma yana da na'ura, aikin da mutum 100 za su yi ko mutum 1000 za su yi a kwana 10, na'ura a rana ɗaya za ta sheme wannan abu. To shinkafar da za a noma a nan, a inganta ta ta hanyar sarrafa ta ta inji, da abin da za a kawo a waje, sai ka samu idan ka buɗe boda ka ce shinkafa ta shigo, la'alla shinkafar Najeriya idan kai ka noma kai lissafi sai ka ga buhu zai iya tashi misali 50,000. Ita kuma shinkafa wadda za ta shigo, in an kawo ta aka sai da ita a 20,000 ma an ci riba. To idan tana shigowa a ₦20,000, sannan ta gida kai kayi lissafi tana tashi maka a 50,000, idan na gidan nan ta zo, in na wajen nan ya zo, ga daɗi,
ga arha,
ga arha. Sannan namun nan gashi har yanzu ba mu gane ta yadda ya kamata ba.
Da musamman
ba daɗi take ba wajen ci, haƙuri kawai aka yi.
Lallai dai kam.
To sannan kuma ga tsada. Ai baɗi ba za ka saya ba.
A baɗi ba za ka saya ba.
Ana mai saya dai ba zai saye ta ba. Kai ko baɗi ba za ka koma gona ba.
A lallai dai kam.
Kaga noman shinkafa ya mutu kenan.
Ya mutu.
To duk da akwai basira, akwai tunani wajen rage shigowa ɗin, amma fa ba shine zai magance matsalanmu na taimakawa ƙasa domin a samu tsaro na abinci ba, ko food security da ake nufi. Dole sai an yi amfani da technology ko an yi amfani da na'urori na zamani. Sannan dole sai an samu tsaro, an samu wuta, an samu ruwa, kafin nan za mu samu yadda muke so, za mu ciyar da ƙasa, bayan ciyarwa har mu sayarwa waɗansu ƙasashen da suke da buƙata. Amma in ba haka aka yi ba, to babu sauƙi. Ko da yau da kake gani ko ake magana ana murna cewa An buɗe a boda. A to, idan ma aka buɗe bodan, kar ka manta fa, ba da naira ake zuwa ƙasar wajen nan ake siyowa kayan nan ba, da dala ake siyowa. So idan abin da da ake sai da shi naira 500, lokacin da dala canjinta da naira bai wuce naira 500, misali ya baka dala 1. To yanzu an kai ga matsayin da naira dubu da wajen ɗari da wani abu misali yake baka dala 1. Kaga fa kayan da ake siyowa a daɗin a 500 ɗin ma, in an ce ya shigo, zai zo maka dai a wajen 700 ko 800.
Kwarai da gaske.
So in dai wannan bambancin na musayan naira da dala yana tafiya a yanda yake, to ba boda aka buɗe ba, ko me aka buɗe, ba za a samu sauƙin da ake tunani ba.
ba za a samu
Ba za a samu sauƙin da ake tunani ba. Sai mun zauna an yi gyara akan tattalin arziki, kamar yadda gwamnatin nan yanzu mai ci take ƙoƙari ta ga cewa ta kawo daidaito. A abin jin daɗi nake gani, watakila ko da gaske an ce dalar ta dawo zuwa 900. To idan ta sauko ta sauko, to sannan watakila in ta dawo kamar 300 ko 400, to abin da za a shigo da shi daga waje ya yi ma'ana ko a samu sauƙi. Sannan kuma 'yan kasuwa kansu sai sun daina mugun nufi, domin a harkar da yake yadda ake kasuwanci a Najeriya, a gaskiya abun akwai abun tunani a ciki. Yau kana ga yadda kayayyaki suke hauhawa, an yadda dala ta hau, to amma da ta hau ɗin, kayan da yake gare ka, da wace naira ka siya ko da wace dala ka siya?
Lalle da tsohuwar dala ka siya.
Da tsohuwar dala ka siya ko da sabuwar dala ka siya. To kaga ya kamata a ce a kasuwan ma akwai tausayawa a ciki. To mu ƙasa ne na banza wanda ba ma jin tausayin junanmu. Mutane sun mai da hankali akan tarawa kansu dukiya da lissafin da ba shi zai kai mu inda ya kamata ya kai mu ba. To dole sai an samu wani haɗin kai tsakanin gwamnati da 'yan kasuwa kafin a samu wani daidaito. Amma a yanda al'amura suke tafiya yanzu a ƙasar nan, daga nan yanzu a al'adance ka sani dama idan ƙarshen shekara ya zo, Disamba, dama kusan lokaci ne wanda kuma kamfanoni suke ƙara riƙe kaya domin a ƙara musu kuɗi. So a shiga sabon shekara da tsada. A yanda ake tafiyar nan, an kusan zuwa gabar da a cikin 'yan Najeriya ba zai wuce kashi 20 ne kawai suke da sukuni ba. Kuma wannan zai haifar wa ƙasa da matsala. To ya kamata kowa da kowa a nasa mataki mu tsaya mu dubi wannan al'amari, yaya za a yi mu kawo 'yan Najeriya sauƙi. Amma a halin da ake tafiya, an kusan ƙure, ba ma talaka ba, har mai ɗan dama daman ma yanzu an ƙure shi.
Lalle an kusa a ƙure shi.
Shi ma an ƙure shi.
To wannan haka yake, ranka ya daɗe. Bari mu kalli abin da ya shafi, ka kawo batutuwa, musamman ka bada misali abin da yake kawo shi tattalin arziki bunƙasa, yana kawo masa cigaba, musamman da ka bada misali da tsaro da rashin wuta da wato rashin ruwa, duka waɗannan abun ka lissafo su. Idan muka kwatanta muka duba yanzu halin da ƙasa yake ciki, za ka ga wasu ababe, wani gini an gina shi shekara sama da shekara 20, amma gwamnati ba ta sake waiwaitansa, ba a lura da wannan gini. Haka idan titi ne, za ka samu wani titin ya yi shekara 20. Zan iya ba da misali da titunan da na sani, misali daga arewa wannan, misali idan misali za ka tafi Maiduguri ko za ka tafi Adamawa ko za ka tafi misali Yobe ta arewa maso gabas nan, za ka ga tituna din tun daga nan za ka ga tituna ne wanda abun a tausaya ne, abun a ta ana kullum ana asarar rayuka, asarar dukiyoyi bila adadin a waɗannan tituna ɗin. Gwamnati ta gagara dawo da hankalinta a wannan wajen. Sannan wasu kuma asibitoci ne, wasu kuma makarantu ne. Shin waɗannan idan aka tara su, ta ina su kuma suke taimako wajen durƙusar da harkar tattalin arziki?
Wato kai abin da kake kana batun maganan gwamnati, wallahi na farko gwamnati tana ƙoƙarinta wajen ta ga cewa rayuwar 'yan ƙasa ya inganta. Amma abin da ke faruwa shine, ka kwatanta kanka lokacin da kake saurayi, kake da mata ɗaya, sannan ka dubi kanka lokacin da kake da mata biyu da 'ya'ya 10. Kuma Abin da yake shiga aljihunka bai karu da abin kirki ba, bai karu sau 10 ba misali. Ai kaga akwai matsala ko?
Ba kaɗan ba.
Gwamnati da al'umma, kwantiraki aka shiga, ku zaɓe mu za mu inganta rayuwanku, amma za mu inganta rayuwan nan bisa alkawarin irin kuɗi da ke shiga mana. To abin da ke faruwa shine, musamman mu a arewacin Najeriya, lokacin da Turawa suke nuna mana, suke mana hannunka mai sanda, mu taƙaita hayayyafa, sai ba a fahimci abin da ake nufi ba. Abin da ake nufi, ana nufin yawanku ya rinka tafiya daidai da arzikinku. Ma'ana gwamnati tana da arzikin da za ta iya ba da ta gina asibiti, ta gina makarantu, ta gina gidaje, tana tafiya daidai da ƙarfin arzikinta da kuma yawanku. Sai aka ba a fahimci abin yadda ya kamata ba. Sai aka ce a Turawa ne suke so kada hayayyafa, kada a hayayyafa, kaza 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 kaza. To haihuwan ba laifi ba ne, domin muna gani misali daga ƙasar China, Allah ya musu ɗumbin al'umma. Haka a India, Allah ya musu ɗumbin al'umma. Idan aka alkinta, aka gyara al'umma, aka saita su, ƙasa za ta ci gaba.
Ba kaɗan ba.
To amma mun bari an hayayyafan, amma abin da muka haifan ba mu alkinta su ba, ba mu saka su a cikin tsari na ci gaban ƙasa ba. Sai ya zamanto yawan nan ya dawo bai amfane mu ba, ya dawo liability.
Bai amfani Subhanallah.
Ba a je gona ba, ba a je kasuwa ba, ba a tafi makaranta ba, ba a tafi ƙira ba, ba a tafi wani sana'a ba.
Subhana.
To ai kaga dole ƙasa ta ci baya. Mutane sun yi wa Najeriya yawa, har muna nema mu fi ƙarfin tattalin arzikinmu. Yanzu da ya kamata gwamnatocinmu a kowane mataki su mai da hankali ne ta yaya za a yi mu ƙara inganta kuɗaɗen shiga. Ina gaya maka, a kowace matakin gwamnati a yanzu a Najeriya nan, idan har wannan gwamnati za ta sarrafa, ta gudanar, ta sauke nauyin da yake kanta, daga gwamnatin tarayya zuwa na state zuwa na local government, kowanne yana buƙatan kuɗi wanda ya kai kamar sau uku na abin da suke samu yanzu daga aljihun gwamnatin tarayya ko daga federation account. Yanzu misali jihata ta Gombe, da state ɗin da local government ɗin, abin da ake samu domin raya ƙasa kawai abin da biliyan 6 ne.
Ake samu daga gwamnatin tarayya?
ake samu Ake samu daga gwamnatin tarayya. Sai kuɗin haraji wadda in an yi ƙoƙari.
da ake samu a can.
To in ka tarkata ga baki ɗaya, misali bai kai biliyan 10 zuwa 15 ba. To ɗimbin buƙatun mutanen nan na a gyara makaranti, a ɗauki ma'aikata, a gyara asibiti, a ɗauki ma'aikata, A ba da salary, a yi kwalta, a yi wancan, a ba da tsaro, a yi kaza kaza kaza.
A ba da salary.
Ina kuɗin nan zai isa a inganta harkar noma?
Wani aikin ma ɗaya ya zai iya lamushe waɗannan kuɗaɗen.
Wani aiki zai wannan. Yanzu in ka zo misali a federal, a tarayya nan, a federal capital, abin da suke samu daga aljihun tarayya abin dariya ne, shi ma bai wuce biliyan 6 ba misali da wani abu, sai dai haraji da za su karɓa. To ta ina misali Abuja za ta yi kyau? Kana gani dai yau wai a ƙasar nan abin kunya da lalacewa, China ne take zuwa cikin Abuja take saka maka wuta na ba da hannu.
na ba da Subhanallah.
Ai ya kamata sai dai a tafi local government a je a yi.
Ko a tafi state China ta je ta yi. Amma ya kamata a ce
Ko kuma ita Najeriya ita ma ta je ta wasu makwabta ƙasashe.
Ko ma mu je wani makwabta, amma domin lalacewa zuwa ake mana, kuma wai muna jin daɗi.
Subhanallah.
Ba ki taimako ba, amma ai kafin mutum ya taimake ka sai ya ga ka gaza a wannan fanni, ko?
Ƙwarai da gaske.
Ya kamata misali a ce wutan ba da hannu a Abuja, misali a ce an gagara yinsa. Federal capital na Najeriya, a irin arzikin da muke da shi. To in ka tafi yadda ake karkasa kuɗaɗen nan, kaga kuɗi bai ishi ƙasa ba. Kamar yadda nake gaya maka, kowanne matakin gwamnati sai an samu kaman sau ukun abin da suke samu a yanzu kafin nan a ji dama-dama. Sannan kuma a rage sata, don sata ta yi yawa, zalunci ya yi yawa.
Subhanallah.
To kaga ci gaba ai ba za a samu ci gaba a cikin hanzari ba. Shi sa kake batun maganan hanyoyi. Ka duba yanzu, ka duba hanyan daga misali Akwanga zuwa Jos, ko daga Keffi misali, daga Akwanga zuwa Jos.
Daga Keffi.
Ka duba yadda hanyar nan ta lalace, ka duba wahalan da talakawa suke sha. Haka kuma daga Jos zuwa Gombe, duk gadojin ma sun kakkarye tun kafin daminan ba. Har daminan ta zo ta shiga, har daminan ta zo ta fita.
Ai wannan
Watakila da tunaninka da ya kamata a ce kafin daminan na a ce duka an gyara hanyoyi.
An gyara su.
Kuma babu ranar gyaran, ko ba ƙaramin wahala ake sha ba. To haka duka hanyoyin yadda kake misali, amma gwamnati tana so ta yi, amma ina kuɗin yake? Kamar yadda ka faɗa ɗazu, in kawai akan fetur aka mayar da hankali, a nan ne za a samu kuɗin shiga. Amma alhamdulillahi, a gaskiya a yanzu ai ma a aljihun gwamnatin tarayya ko a federation account ma ba a ma batun maganar kuɗin mai, domin ya fi watanni nawa ko shekara ma ba wani abun da ake samu daga NNPC. Amma kaga daga Federal Inland Revenue Service da Custom Service da electronic transfer, wannan naira 50-50 da ake cirewa in ka yi wannan, in ka cire kuɗi a banki, da stamp duty, wa'annan yanzu su suke bawa Najeriya kuɗi, su suke bawa Najeriya kuɗi. To abin da ya kamata a yi shi da ƙara inganta tattalin arziki domin a cika wa talakawa burinsu. Dole shi kansa, ban ce talaka wadda baya da abin yi ba, dole sai an faɗaɗa yadda ake karɓan haraji. Domin yanzu yadda muke karɓan haraji a Najeriya, ina tabbatar maka a cikin kashi 100 bai wuce kashi 40 ake karɓa ba. Akwai abin da muke kira informal economy, harkoki na kasuwanni waɗanda suke ƙasa hakan nan, ai ba a karɓan haraji a kansu. Ga abubuwa da dama wadda za a karɓi haraji a kansu ba a karɓa.
Kuma 'yan ƙasa ba sa son biya ne ko me?
A to shi tarihin haraji ai baya da daɗi, ba wanda yake son biya, Abdul Fatah.
Lallai dai ka.
Amma biyan shine yafi alkhairi.
Saboda shi ne kuɗaɗen shiga.
Idan aka samu kuɗaɗen shiga masu yawa, aka yi hanyoyin da kake magana, aka gyara asibitoci, aka ɗauki ma'aikatan kiwon lafiya masu yawa, aka ɗauki jami'an tsaro, yanzu aƙalla a halin da Najeriya take ciki, a yadda muke watse, wannan yana can, wannan yana can, domin harkar noma mutane ba sa iya zama waje ɗaya. To tun da ana watse, shi sa kake ga rashin tsaro ya yi yawa wa ƙasar nan. Idan ka duba jami'an tsaron ga baki ɗaya, da soja da ɗan sanda da DSS da civil defense, duk ba kai wuce 700,000 ba a ƙasa mai miliyan kusan 150. Ya kamata a ce a Najeriya a halin da ake ciki, aƙalla a ce akwai ɗan sanda sama da miliyan 1.
Ɗan sanda kawai.
Kawai. A yanzu ai ma mun fi buƙatan ɗan sanda da soja.
Kwarai da gaske.
Domin yiwuwar Najeriya, yaƙi tasowa yake yi, amma yiwuwar Najeriya ta yaƙi da makwabtanta yana da wahala. Amma mutanen gida ba su zaunu lafiya ba. To da ya kamata a mai da hankali wajen ɗaukan, idan ana ɗaukan soja kowane shekara, ɗan sanda kowane shekara, to da ya kamata a ce a rage ɗaukan soja, a ce a shekara 2 ko shekara 3 a ɗauka.
A ninka abin da ake ɗauka na 'yan sanda, a ce kowane shekara za a ɗauki, in 500 ake ɗauka ko in 1000 ake ɗauka, a ce kowane shekara za a ɗauki 2000 ko 3000. Idan aka samu ingantattu kuma aka yi training nasu, duk ƙasan da fa ba tsaro, ba abin da zai zauna. Ka kafa kamfani a ƙona shi, ka yi je gona a sace ko a ƙona, ka yi abu kaza a yi kaza. To sai kowa ya zauna a kuɗinsa, ya gagara ma ya zai saka kuɗin nasa ƙasa ta ci gaba in dai babu tsaro. To sabida haka a farko idan ma ana so tattalin arziki ya inganta, to sai an mai da hankali wajen inganta tsaro. In kaya kake da shi a gona, ka san ba ɓarawon da zai je ya ɗauka, ba wadda zai je domin wani ƙabilanci ko wani bambanci ya je ya ƙona maka, domin akwai inda ake ƙonawa.
Tabbas.
To in na san zan tafi wata jiha na je na yi noma, abin da na noma na kwashe shi, domin Allah ya wata ƙasa albarka, ya mata ni'ima yadda za ka iya zuwa ka bar jihar ka ka je ka yi noma. Wasu suna zuwa misali jihar Benue suna noma, waɗansu suna tafiya Taraba misali suna noman shinkafa, domin akwai yawan ƙasa, akwai sanyi, kuma akwai albarka, ƙasa ce mai kyawu. In na san zan je in saka miliyan 100 na kwashi riba, na taimaki ƙasa, na taimaki kaina, zan je in sa miliyan ɗina 100 a wajen nan, kuma na san zan kwaso ta, kuma na san ba mai ƙona min ita. Amma idan ba tsaro, ko a ƙona, ko ka raba da ɓarayi, ko
Ƙwarai da gaske.
Su kwashe ribar da ya kamata za ka samu, ko kuma domin ƙabilanci da wani bambanci a ƙona maka shi.
Subhanallahi.
Kaga gobe ai ba za ka zuba ba, wani ma ba zai zuba ba, kaga ƙasa ya ci baya kenan. To saboda haka yana da muhimmanci mu mai da hankali akan wajen inganta tsaro, domin idan aka samu aka inganta shi ko ina da ko ina, kasuwanni da gidajenmu, kowa yana kwance lafiya, kayarka, dukiyarka duk inda take kana da tabbacin cewa ba mai taɓa ta, to mutane za su saki jiki a yi harka na kasuwanci, kuma arzikin ƙasa ta inganta.
Ƙwarai da gaske.
Amma ba zai inganta ba kuma dukkan mu sai mun biya haraji. Kowa sai ya biya haraji, domin a gargajiyance ba a san gwamnati da kasuwa ba, amma an san gwamnati da karɓan haraji. Ta kawo yanayi mai kyau yadda 'yan ƙasa za su samu ingantuwa da ci gaban tattalin arziki, su kuma su biya haraji. Idan suka biya haraji, ita kuma gwamnati ta ci gaba da inganta harkokin masana'antu, misali ta hanyar gyara hanyoyi, ta hanyar ba da wuta, ta hanyar ba da ruwa, har ma idan kuɗi ya ishi gwamnati ta ɗauki kuɗi tana baiwa marasa aikin yi, tana ba su wani abu kamar yadda muke gani ake yi a Turai, ko kamar yadda ake kwatantawa yanzu under social programs da ake yi, amma bai wadatu ba. Idan misali mutum baya da aikin yi, kana ba shi naira 30,000 ko naira 50,000 a wata, zai ɗan ci ƙosai, zai sha koko, zai ɗan canja riga, zai abu kaza, wallahi ba zai je ƙona kayanka ba, because ya san kuɗin nan da yake samu
daga nan irin waɗannan wuraren ne.
Ai tsari ne na zakka Bature ya ɗauka ya saka a cikin gwamnati. Allah ya umarce mu da mu fidda zakka a cikin dukiyar da kake da shi, domin tana rage gaba.
Ƙwarai da gaske.
Mutane za su san cewa ai dukiyar Alhaji wane tana amfanan mu. Kaga duk abin da zai taɓa dukiyarka, jama'a za su tashi su kare, domin san suna amfanuwa. Wannan tsari Bature ya ɗauka saka shi a cikin gwamnati. To inda a ce abin yana tafiya daidai, duk cikin da baya da yunwa baya da bala'i. Ba zai ce a ƙona ba. Baya da zafin zuciya. In ya ce ƙoshi sai ya tabbaci kawai. Masu neman arziki kuma su ta nema.
Shikenan.
Shikenan, kowa zauna lafiya. Amma muddin cikin nan da yunwa, to ba wanda ya sai zauna lafiya a ƙasar nan. Ko an zauna na ƙarya ne, temporary ne, kuma kowa sai ya gani a ƙwaryar tuwonsa. So gyara Najeriya shi ne mafita ga dukkanmu.
Na'am. To waɗannan idan muka kalli jihohi, sau da dama za mu ga wasu jihohin sun yi fice, musamman ma sun shahara wajen karɓan kuɗaɗen shiga. Wannan kuma ya danganta da yawan ita girman wannan jiha ɗin ko kuma yawan al'ummanta. Idan muka ɗauki misali da jihar Kano, irin yadda take da manya-manyan kasuwanni, irin kasuwan Kantin Kwari, kasuwar Singa, ga sunan kasuwan Dawanau, ga sunan dai kasuwan Ƙofar Wambai, duk dai kasuwanni ta ko ta ina daidai makamantansu. Bari mu ɗauki misali da jihar Gombe da ka ba da misali ɗazu. Idan muka kalli jihar Gombe, yaya tsarin da misali yanzu shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa ya a zangonsa na biyu ɗin nan, wani tsari a yanzu ake bi wajen ganin cewar an riƙe jiha musamman da kuɗaɗen shiga?
To.
To, ba zan iya baka cikakken bayani ba, tunda ni ba jami'in jihar Gombe ba ne, kuma ba na cikin tsari, amma ni ina tare da gwamna kuma yana tare da gwamnati na a jihar Gombe. Na san irin ƙoƙari wadda shi mai girma gwamna yake yi na ya ga cewa ya faɗaɗa kuɗaɗen shiga wadda suke zuwa wa jiha. Kuma alhamdulillahi muna alfahari domin muna ga kowa yana gani, yana gani a ƙasa. Wai in ji kare a ce da shi ana biki a gidansu, ya ce ya gani a ƙasa. Duk mutumin da yake jihar Gombe ya ce bai gani a ƙasa ba, to ina ga kaman azzalumi ne, ya zalunci kansa domin ya aikata haramun, ya yi ƙarya, domin mai girma gwamna yana ƙoƙarinsa. To kuma a jihar mu ƙaramar jiha ce, kuma ba ta da masana'antu masu yawa. Manyan 'yan kasuwan ma ba su da yawa. So hanyoyin kuɗin shigan dai ba mai yawa har na cancan ba ne. Amma gwamna yana ƙoƙarinsa, wadda kuma a wani lokaci can har ya abin ya so ya kawo gwamnati matsala. Ka san ƙasar nan duk abin da ake yi, abin da ake wani lokacin sai ka ga ana tsoron talaka. Domin ana cikin demokuraɗiyya. Wani abun ya fi sauƙi ka yi shi lokacin soja da lokacin demokuraɗiyya, domin ita demokuraɗiyya tana tanadin rarrashi ne. Yau idan ka zo misali, wannan alhaji ne yana kasuwanci, yana da trailer kamar 20 ko 100. Idan ka ce kowace tirela kaza kaza ga harajin da za a bayar, ko kuma a jikin alhaji wane kawai a shekara ana cire haraji na miliyan 10. Wannan da kuma baya biya. Wannan alhajin da shi da 'ya'yansa da ma'aikatansa, anya za su zaɓe ka?
Ina.
To wannan shine matsalar da ya saka dukkan gwamnatoci a ƙarƙashin demokuraɗiyya suke kaffa kaffa da karɓan haraji a hannun mutane. Amma dai dokoki na karɓan harajin nan yana nan. Yanzu misali akwai tenement rate. Ya kamata a ce kowa an baka fegi ka gina gida a kai. Yanzu misali a ce garin Gombe, a ce yau duk gidan da a karkasa gida, gida na bulo da gida na kaza da gida na kaza, kowane gida ga abin da zai biya haraji a shekara. Kai ko nan Abuja nan, ai kaga in ban da zuwan weekend nan, ai da yawa mutane ba sa biyan Property wannan ba sa biyan haraji.
haraji. Na'am, land property, land
Ka gane, ba a biya. To kuma akwai haraji da dama wadda ya kamata za a iya sakawa. Yanzu a Turai in kana da gida, kuɗin da za ka rinka biya na haya wata rana, na rent na wannan, kai da kanka wata rana in kai wasa, inda irinmu na Najeriya ne, ka samu kuɗin banza ka je ka gina gida a London, ta ɗauro ka gudu ma ka bar gidan.
Lallai dai.
Domin haraji da to ka kulle gida, shi ba lodging ba, shi ba wani ke amfani da shi ba, sai ka shekara 4 ko 5 ka je, sannan kowane gidan nan yana ci maka haraji.
Kullum kuma duk shekara sai
Yanzu gidajen da suke Abuja kaf a ce an sa musu haraji, akwai gidaje bila adadin an gina su ba mutane a cikinsu.
Su suka fi yawa.
Su suka fi yawa. To in a ce duka waɗannan gidajen harajin suke biya, ai a guje za su nemo 'yan haya. A kuɗi mai rahusa za a zo a baka gida. Kana da gida, gidaje, kowane shekara misali kana losing, kana rasa gida ɗaya a wajen biyan haraji. Ai kaga dole ka nemo revenue.
A ƙwarai
da a guje za ka nemo waɗanda za su shiga gidajen nan domin ka rinka samun kuɗin da za ka biya harajin nan. Amma da yake ba a biyan harajin,
sai shikenan aka saka.
Kuma wani kuɗin na munamuna ne, shikenan an gina gidaje ana ta kallon su, bai amfani ƙasa ba, bai amfani kowa ba. To amma inda ana biyan haraji.
Ranka da still han da ƙara mai da mu dai jihar Gombe, mu kalli wannan gandun masana'antu da shi mai girma gwamna ya yi ƙoƙari akan haka. Shin idan wannan gandun masana'antu ya haɓaka ya fara aiki zuwa yanzu, bayan ƙoƙarin da aka yi aka samar da tituna, don na shiga na je na gane ido na irin aikin da aka yi ƙoƙari, irin na je ne ga abubuwan da suke wakana a wannan wajen, ya kake ganin jihar Gombe za ta iya samun wasu kuɗaɗe a wannan wajen?
To shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya mutum ne wadda Allah ya albarkace shi da zurfin tunani. Kuma shugaba ne na ƙwarai, shugaba ne na gari. Sai dai kullum dama shugabanni na ƙwarai ba kasafai jama'a suke fahimtansu ba. Mutane an fi so an saba da irin siyasa irin ta da, ta kowa ya dumbula cika aljihunsa.
Subhana.
To in haka za a yi, ci gaba kuma ba zai zo cikin hanzari ba. Shi sa yanzu kukan da ɗazun kake yi, hanya ya mutu a can, wannan ya mutu a can, wancan ya mutu a can, ba a gyara ba. To shi wannan gandun masana'antu na Muhammadu Buhari Park wadda mai girma gwamna ya yi, ya yi shi ne da hangen gobe, ba yau ba. Idan Allah ya cin masa burinsa, kamar yadda ka gani duka ko'ina da ko'ina an yi hanyoyi, sannan aka yi shi ga ruwa dab, kogi ko dam dab da wannan gandun masana'antu.
Daɗin kowa da.
Sannan kuma ga wuta. Dama su ne matsalolin da muke magana ɗazu.
Ƙwarai da gaske.
To kaga a sai idan akwai ruwa, akwai wuta, har ma yanzu ana gina gidaje a wajen domin ma'aikatar da kamfanoni da za su zauna a wajen. Na abin da ya rage shine misali tsaro, wadda kuma na tabbatar za a ba da shi insha Allahu. To kaga waje da ya zauna, saura kuma ya rage wa 'yan kasuwa masu masana'antu su ga ana ta gayyatansu. Shi sa kake ga ake ta an yi tarurruka Na zuba jari, wadda an yi ɗaya, an yi biyu, yanzu ma a cikin Nuwamba ɗin nan za a sake wani.
na zuba jari.
An tafi ƙasar waje an yi maganganu, yanzu haka ma akwai wanda suka je ƙasar waje ana ta maganganu da kamfanoni, musamman abin da ya shafi harkan noma da abin da ya shafi sarrafa abinci da makamantansu, da kowace ma'aikata da take ga wannan tsari zai bata wani riba ko zai bata wani sauƙi.
Ana tattaunawa
Kuma na san za a samu sauƙin haraji, domin dama haka ake, dole a bada tax break. Wataƙila duk wanda ya zo ya kafa kamfani a bashi ko shekara 5 ko shekara 10 wadda ba zai biya haraji ba, amma riban shine ya kafa a wajen,
Kuma ana amfana.
'yan ƙasa sun samu aiki, ana amfanuwa da wajen. To a kan haka muke kira ga kowa da kowa ma a Najeriya, ba a ƙasar waje ba, a zo a ci moriyan wannan waje wadda gwamnati ta kashe, gwamnatin jihar Gombe ta kashe biliyoyin kuɗi domin ta ga cewa ta ba da yanayi ingantacce wadda kowa zai zuba jari kuma ya ɗebi riba hankalinsa a kwance. To da haka muke kira kowa ga waje. In rashin tsaro, in rashin ruwa, in rashin wuta ya hana ka abin da kake a garinku, to zo Gombe, ga waje nan.
Na'am. To wannan haka yake. Ina ganin da daidai wannan gaba din zamu dan je mu dan numfasa, alabashi da muka dawo kuma sai mu karasa gami da tattara wato a muka kammala shirin. Masu kallon mu, shirin Siyasar Mu a Yau kenan da yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun je da tattaunawa da ke kasancewa tare da wato Honorable Usman Kukan Daka, wanda kun ji wasu muhimman batutuwa da muka tattauna game da abin shafi wato a ci gaban tattalin arzikin ƙasa na Najeriya da kuma hanyoyin da ake ganin cewa za a bi domin wajen bunƙasa shi, musamman ma yadda al'umma za su ba da nasu gudumawar, ba wai kullum a ita cewa wato ana kuka da gwamnati gwamnati ba. Babban muhim shine abu na farko shine kasancewar akwai harajin da ya rataya a wuyanka a dukkanin matsayin da kake. Karkace wai a'a, kai samun ka bai kai kowane irin samu kake yi, akwai dokan da ta tanadar wanda za ka iya biyan haraji. Don haka mu biya haraji, mu ga aiki a jihohinmu, mu ga aiki a ƙasarmu, mu ga ci gaba da kuma samuwar arziki da kuma wadatuwa na ƙasa. Ba sai mun je mu muna kallon wasu ƙasashe muna yin sha'awansu. Mu ma a Najeriya za mu zama abin kwatance a duniya, za mu zama abin sha'awa a wasu ƙasashen, amma dai mu biya kuɗaɗen harajinmu a kowane na matakin ƙananan hukumominmu da kuma jihohinmu da ma ƙasa baki ɗaya. A yanzu kan za mu je mu ɗan numfasa, alabashi don muka dawo shirin sai ya ɗaura. Yanzu kan sai mu ce a daga dawowa ta cikin shirin Siyasar Mu a Yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun da tattaunawa take kasancewa, inda yanzu kuwa shirin zai ɗora. A Honorable, barkanmu da dawowa. To alhamdulillah, na san kafin mu tafi, na san masu kallo su ce to yau fa suna ganin Honorable ko ya bani tallata cewar a biya kuɗin haraji da dai makamantansu. To da ni da ku duka, ni na san ni ma ina biyan nawa, to kai ma ka biya naka. To Honorable, idan muka kalli baya ga jihar Gombe da kirkiran waɗannan ababe din, Mu dawo kan batun maganan a batun mai ɗin nan da aka samu a Kolmani, wanda yake tsakanin jihar Bauchi da kuma ita jihar Gombe din. Lalle hakika, ya kake ganin wannan abun zai alfani musamman idan zai amfani musamman al'umman arewacin ƙasar nan da ma ƙasa baki ɗaya, idan da za a ci har gwamnati za ta yi ƙara mai da hankali domin inganta wannan abu, domin ko tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tabbatar da wannan abu, har ma an ji an yi bikin buɗe tare da shi, wato shi shugaban ƙasa na yanzu?
To, a batun maganan mai wadda aka samu a tsakanin jihar Bauchi da Gombe, wato rijiyoyin mai na Kolmani 1 da 2, wato a dai bayanai da suka gabata ko ake jinsu, akwai mai mai ɗumbin yawa a wajen. Sannan kuma akwai iskan gas shi ma mai yawa a wajen. To, idan ana batun maganan harkan mai, ba ma batun maganan cewa yaya zai arewacin Najeriya ko Gombe da Bauchi za su ci moro ba. Najeriya ne ga baki ɗayanta Za ta ci moriya.
za ta mora.
Domin dukkan mai da aka cire, mafi yawan kuɗin zai zo a aljihun tarayya ne. Kaso kashi 13 ne kawai derivatives, wadda a ciki man da aka sayar za a cire kashi 13 da man fetur ga crude da gas, abin da aka samu za a cire kaso 13 ne, shine na musamman kawai wadda jihar Bauchi da Gombe za su mora. Kashi 13 na abin da aka yi wannan. So kaga a sai moriyar ba ta jihar Gombe da Bauchi ba ne ko ba na arewa maso gabar ba ne, moriya ce ta Najeriya. So kiran da ya kamata mu yi na farko, mutane su sani cewa, musamman waɗanda suke ga kaman Buhari bai wa arewa wani abu ba, idan dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗora akan abin da aka bari na tonon mai a arewacin Najeriya, kamar na Gombe da na Bauchi wanda ya zama zahiri, na Lake Chad shi ma akwai shi, amma domin siyasa ta duniya aka kawo Boko Haram suka kore masu aikin, da su Nasarawa State nan da su Niger duka akwai mai. Idan ba a saka siyasa ba, aka yi abu na gaskiya, idan Najeriya tana cire 2 billion barrels ne na mai, kaga a sai zai kai 5 billion barrels, million barrels a rana. Kaga ai karuwar Najeriya ne. Idan aka yi haka, shine za a dawo irin maganar da nake gaya maka ɗazu na cewa kowace gwamnati a Najeriya tana buƙatan ta samu kuɗin da take samu yanzu ruɓi uku kafin nan ta ji dama-dama. So idan aka tsaya yau, inda ni shugaban ƙasa ne, da mai da hankali a shekaru 4n nan, because duk abin da za a yi, idan tattalin arzikin ƙasa bai inganta ba, wallahi tallahi ba abin da zai tafi daidai kuma ba wadda zai ji daɗi a cikin ƙasa.
Wahala za a yi ta yi.
To, tun da haka ne kuwa, da ya kamata yanzu hankalin da ya kamata a duk inda aka ce akwai man nan, a ga a cikin shekara 1, 2, 3 zuwa 4 ya zamanto an fara ɗaukan crude oil daga wajen nan. Idan an yi haka, shekaru 4 na gaba zai zo gwamnati da sauƙi, kusan duk alƙawuran da aka ɗauka za a iya cika su. Amma idan rashin basira ko wata muguwar siyasa ta saka aka ime da hankali akan wannan abu, aka ma daƙile shi, to ai ƙasa aka daƙile, ba arewa aka ba wayannan jihohi ba, because ana buƙatan kuɗi a Najeriya nan. Rashin kuɗin nan shine ya kawo halin da 'yan Najeriya suka shiga matsin tattalin arziki, wasu suka shiga Boko Haram, waɗansu suka shiga kidnapping, masu sata a aljihun gwamnati suka ƙaru, hanyoyi suka mutu, asibitoci babu aiki, ɗan sanda ba a ɗauke shi yadda ya kamata ba, ko an ɗauke shi babu training.
Yana nan kawai an bashi sanda ko bindiga ya riƙe, bai san ma makaman aikin ba, bai taɓa zuwa training institute ba, yana nan dai ɗan sanda ne. Shine sai ci mutuncinka, ya duk abin da ma ba shine abin da doka ta tanada ba, domin ba wanda ya nuna masa ga abin da ya kamata yi. Uniform ɗin kawai yake sanye da shi. Amma idan aka wadatu da kuɗin nan, an tura ɗan sanda training a gida, an tura shi ya je waje ya yi training,
ya samu horo daban-daban.
Ga kana ganin abin da ke faruwa a asibitocinmu, babu kayayyakin aiki na gari, likitocin ma ba su ƙware yadda ya kamata ba. Kana gani abin da za ka zo, abin da idan a Najeriya an ce ma kana da diabetes, in ka tafi ƙasar waje sai a ce ba diabetes kake da shi. In an ce maka kana da ciwon ƙoda, in ka tafi waje sai a ce maka ba ƙoda ba ne. Domin har yanzu akwai buƙatan karatu mai zurfi da kayayyakin aiki na a samu a ƙware domin a baiwa 'yan ƙasa ingantaccen kiwon lafiya. To idan kuɗi bai yawaita ba, kowanne abu a lalace za a yi.
Subhanallah.
Ma'aikacin gwamnati salary bai ishe shi ba, yana tafiya kaf kaf Ko in mai uniform ya tare ya karɓi kuɗi a hanya, kuɗi bai ishe shi ba, yana neman ya zai ya gina gida, ya zai sayi mota, ya zai ci abinci.
Ga rayuwa ya yi tsada.
Idan duk wa'annan sun samu, ba zai wulakantar da kansa yana karɓar taro sisi a hannunka ba. Shi ma yana buƙatar mutunci.
Tabbas.
To a sai kuwa duk abin da za a yi ƙasar nan, zaman lafiyanta shine a inganta tattalin arziki. Ta yaya za a inganta tattalin arzikin nan ko yanzu? Sai an mai da hankali kamar yadda na faɗa. Na farko, yadda ake ƙoƙarin gyaran refinery, a ci gaba da yi. Tonon mayin nan, tunda a yanzu arziki ne, kar mu yi ƙasa a gwiwa wajen tononsa. Ma'adanai na ƙasa, gwal ɗin nan da yake zube a Najeriya, bai kamata mu bari 'yan China da Turawa suna zuwa suna sacewa ba, ko kuma waɗansu ƙalilan 'yan Najeriya suna azartuwa, sannan an bar sauran majority a cikin talauci. Ya kamata gwamnati ta sa idanu a haƙe waɗannan gwalagwale da zinari da suke cikin ƙasa da sauran ma'adanai da suke cikin ƙasa. Idan aka samu kuɗi mai yawa, gwamnati za ta sauke nauyinta akan al'umma. Su kansu 'yan ƙasa arziki zai ƙaru a hannunsu. Za ka yi kwangila a biya ka, wancan ma ya kwangila an biya shi, wancan ya an biya shi.
Ba maganan bashi.
Kai ma ka zama attajiri, ka kafa kamfani, ka riƙe wane da wane. Amma middin abin baya tafiya a haka, yanzu kwangilolin kaɗan suke tafiya.
Subhana.
Tunda bai faɗaɗa ba, bai yawaita ba, 'yan ƙasan su kansu arzikinsu ma ba zai inganta ba. Amma idan arzikin gwamnati ya inganta, tana ba da kwangiloli na biliyoyi ko na miliyoyin kuɗi, a hanyar kwangilolin nan 'yan kwangilan suna samun arziki, suna ƙara sayan kayayyakin aiki, suna buɗe kamfanoni, suna ɗaukan yara aiki, za a ga to tattalin arzikin zai yi ta nashewa, zai ta yawaita, za a ga kowa zai ji sauƙi a cikin ƙasa. To sabida haka yanzu idan akwai gyara da ya kamata a yi fa, Abu guda biyu: a mai da hankali wajen gyara tattalin arzikin Najeriya, kuma a rage sata, sannan kuma a inganta tsaro.
yanzu ne.
Idan wayannan biyu suka zo, wallahi komai daga baya zai zo.
Na'am, ranka ya da barin dan mai da mu baya dangane da batun maganan haraji ɗin nan, wanda abu ne yake da maudu'i ne mai zaman kansa, amma tun da ya shigo cikin tattaunawar mu, dama abu ne wanda ya kamata a ce yana ciki. A yawanci talakawa sukan samu karayar gwiwa dangane da abin shafi ba da haraji. Kamar yadda ka ba da misali ɗazu, kare ya ce wai ana biki a gidansu, ya ce a mu shaida a ƙasa mu gan shi na a zube, mu ma mu samu albarkacin mu. Ya talakawa sau da dama sukan ganin cewar ma akwai ɗan ƙasa da zai ga cewar wannan kuɗi da yake bayarwa bai zama lalle dole ma ya ba da su ba. Wani kuma yana ganin cewa aka ba da waɗannan kuɗaɗen, me ma amfanin su? Amma kuma bai ba da kuɗi ma wannan ba, amma kuma dole ya je ya biya haraji. Misali a kamfanin sadarwa ya buga waya an ɗauki haraji, in ya sani, in ma bai sani ba. Ya tura kuɗi an ɗauki haraji, in ma ya sani, bai sani ba. Amma dai nan ma ya shiga tashar mota, wataƙila shi mai mota ne ya je ya yi lodi, ya ba da kuɗin shiga ma ita ƙungiya na, ya danganta da ƙungiyar da take amfani da waɗannan. Shin akwai wani a daidai wannan gaba ɗin, akwai abin da zaka ƙarin haske dangane da rashin ganin alfanun harajin da ake karɓa wajen talakawa ɗin su?
Wato kaga batun maganan harkar haraji magana ne wadda take babba kuma tsohuwar magana ce
Ƙwarai da gaske.
Wanda shekaru ɗaruruka dama shi haraji ana karɓansa. Kuma Najeriyan nan da muka taso, an taso ana biyan haraji.
Tun ana bi gida-gida ana
Ana bin gida-gida. Mai anguwa zai bi gidanku ya gaya mai gidanku, ya ce to wane da wane ba sa makaranta, ko wane da wane yanzu sun kai biyan haraji, za mu saka su a littafi. Mai gidanku zai ɗauko haraji ya biya nasa, ya biya muku. Haka makaranta ita kanta a lokacin ana biya aji ɗaya sule 3, aji biyu sule 6, aji uku sule 9, haka abin yake ta tafiya. Har in ka je secondary school ga abin da za a zo a yi wannan. Shanu ana biyan jangali, kowace sa akwai haraji da ake biya mata. Da siyasa ta zo a 1979, aka samu jam'iyyar PRP, jam'iyyar ceto, jam'iyya ta talakawa. A Allah ji rai Malam Aminu Kano, a lokacin suka zo, abin da suka yi alkawari shine in an zaɓe su za su cire haraji da jangali. Da aka zaɓe su sai suka cire haraji da jangali. An zaɓe su a Kano da Kaduna. Daga baya sauran jihohi su ma sai suka bi sawu. Daga nan aka yi wa Najeriya sartse.
Subhanallah.
Talaka ya ji daɗin rashin biyan haraji. Da tun lokacin da muka taho Aka tafi a haka, da ya zama jiki.
aka tafi a haka.
Kuma talaka ya ce haraji in ya biya ma sacewa za a yi, bai da amfani a gare shi, wannan ba daidai ba ne.
Ba dalili ba ne.
Ya kamata ita kanta gwamnati da hukumomin da suke tara haraji da kafafen yada labaru, ya kamata a tashi haikan a kawo tsare-tsare na ilmantar da mutane ƙasa muhimmancin biyan kuɗin haraji ɗin. Yanzu mutum ya ce shi bai ga abin da ake karɓar kuɗinsa ake da shi ba. An yi primary school, ka tura ɗanka, ka kai shi sakandare.
An gina asibiti ka
An gina asibiti, ka kai kanka, ka kai matarka, ka kai 'ya'yanka, duk wannan baka gani ba.
To fa.
In an ce ka bada ₦10, ka ce kai baka ga abin da ake maka ba.
Kuma an shimfiɗa titi, an sa
An shimfiɗa titi, komin lalacewa, ko sau ɗaya ake bada ruwa a shekara, wata rana za ka sha ruwan famfo.
Kwarai da gaske.
To amma ka ce baka gani ba, to fa ba gaskiya ba ne. Dole 'yan Najeriya mu rinka gaya kanmu gaskiya. Kuma yanzu bari in gaya maka, yanzu misali kamar a jihar Gombe da muke magana. Ai gwamna da ya yi ƙoƙari, misali, a to bari mu samar da ruwa, amma kuma gwamnati ta kawo nata gudunmawa, talaka ma ya kawo nasa. Aka yi ta surutu, mutane suka ƙi biya, suka ƙi. Kowa kuma kuɗin da bai taka kara ya karya ba, ko ₦300 ne a wata, ba za ka ba wa gwamnati ₦300 a wata ta baka ruwa tsaftatacce, ruwa mai lafiya, ruwa awa 24, ba za ka iya ba da 300 ba. Amma ka kwammaci da safe ka tsaya da kuɗinka kana jiran mai kuskus kowanne ₦100.
Ko tanki ya kawo.
Ko tanki ya kawo maka, kuma ruwan da baka tabbatar da tsaftansa ba. Wani ma a kusa da kwata ake jawo borehole ɗin, wani a kusa da sharga ake jawo borehole ɗin, a kawo maka ka sha, a yi ta kwalara, a yi ta typhoid.
Subhanallah.
Ka kwammaci haka domin rashin gaskiya irin na ɗan Najeriya. Ina jihar Bauchi, na je wajen gwamnan jihar Bauchi, Ƙauran Bauchi Abdulkadir, Sanata Bala Muhammad. Yana gaya min ya karɓi bashi ko a World Bank ko a ina, ya yi aikin ruwa a Bauchi, ya kawo mita, yana so a saka mitan, amma talakawa misali sun ki.
Subhanallah.
Maimakon a saka mitan, dududu yau idan ruwan in a ce ma ya yi tsada a harin gwamnati, a ce ruwan 5,000, an sani ba kowa ke da 5,000 ba a halin da ake ciki. Amma ko baka da shi, ko bakin hanya kake zo ake baka sadaka, ai dai sai ka sayi ruwa ko in babu.
Kan tabbas.
To ruwan nawa za ka saya a kwana 30? To rashin sabo da biyan haraji shine matsala. Mun gagara mu yi ai mobilizing din tunanin mutane a ƙasa. An ɗauka kawai komai na gwamnati sai ya zo kyauta. Gwamnati ba ta kasuwanci, gwamnati ba za ta zama Dangote ba, gwamnati ba za ta zama Abdulsamad ba, gwamnati ba za ta zama waye-waye ba. Dama masu arzikin su yi a karɓi haraji.
Kuɗin nan ne da ake bayarwa shi ake sarrafa shi.
Kuɗin da ake bayarwa shi ake sarrafa shi. To a halin da ake ciki, tunda talaka ya ce ba zai biya ba, ita kuma gwamnati ba ta da isassun kuɗaɗe da za ta sauke nauyin da yake kanta.
Shi sa za ka ci gaba da tafiya irin kwaltan da kake tafiya daga Jos zuwa Gombe. Shi sa za ka tafi a mummunan hanya daga duk inda kake gani a Najeriya. Shi sa za ka tafi asibitin baka sa babu na'urorin da ya kamata. Shi sa za ka tafi wurare da dama baka samu biyan buƙata akan bukatunka ba. Sabida haka a ce gwamnati ba abin da take, wauta ne. Yanzu misali, gwamnati tana ɗaukan ɗan harajin da ɗan kuɗin da ke samu tana biyan alƙalai. Duk zaluncin alƙali, ban ce fa alƙalai duk zaluncinsa bai taɓa ɗaukan abin da ba naka ba ya baka. Ka taɓa jin inda shari'a gidan da baka da nasaba da shi, baka da hurumi, baka gada ba, ba naka bane, domin zaluncin alƙali ya ɗauka ce ya baka?
Baya yiwuwa.
Bai yiwuwa, duk lalacewan shari'a. To a sai kuwa akwai abin da gwamnati take yi, ko ba komai ana tsoron shari'a. A cikin kashi 100, kashi 80 ana samowa gaskiya.
Ga kuma 'yan sanda kana ganin su.
Ga 'yan sanda. Yau a wayi gari a ce a ba da announcement, a ce 'yan sanda duk na Najeriya sun shiga yajin aikin sai baba ta gani. A ce babu ɗan sanda a hanya, babu a gidan kowa, a yi kwana ɗaya ka gani. In ka isa ka shiga gidanka ka yi bacci. So duk lalacewa ana ganin suna zirga-zirga, suna sintirin nan, yana da amfani. Ko kan hanya da suke nan ake ganin su a road block, waɗansu suke da damuwa, ɗan taro sisi, mutum ne yake maka aiki, yake kare rayuwarka da dukiyanka. In ka sai biredi ka bashi, bai zama cin hanci ba. Ka taimaka masa da ruwa da wannan domin ya ji daɗi, ya ci gaba da aikin nan, ya rinka yin aikin nan cikin daɗi. Ya san ka gane muhimmanci abin da yake. Amma ka ɗauki taro sisi, ka ɗan taro sisi, ka kana ta ihu in an ce an cire road block kana murna. A cire road block daga Lagos zuwa Maiduguri, a cire daga Gombe zuwa Yola, a cire daga wannan daga Gombe zuwa Kano, a cire daga Kano zuwa Abuja. A cire road block ɗin, a ce ba kowa a wajen, a bar kowa ya tafi. Kaga in tafiyar za ta yi?
Lalle kan ba ta yiwa.
Amma ba mu ce ba da wani abin goro wa ma'aikaci daidai ba ne, ba daidai ba ne. A ɗauke shi a matsayin misali, taimako ne na wadda yake taimaka maka. Kuma a zo a ce gwamnati ba ta da amfani, kaga ba gaskiya ba ne. Kaga waɗannan kyawawan misalai, makaranta, asibiti, tsaro, kotu, ko a nan aka tsaya da kwalta da ɗan ake yi a face nan can ba a face ba, ya ishi talaka ya gane cewa gwamnati tana da amfani a rayuwansa, kuma ya gane cewa akwai muhimmanci shi ma ya ba da nasa gudumawan ta hanyar harajin da bai so ya bayar. In baka ba da harajin nan ba, in kai mai shan giya ne, za ka je ka sha giya da kuɗin nan. In kai mai shan taba ne, za ka sha taba da kuɗin nan. Idan kai mai cin goro ne, a wata ko a shekara za ka ci kuɗin harajin nan. In kai shashasha ne, manemin mata ne ko mai wannan ne, watakila kuɗin da za ka biya a harkar mata na banza sai ya fi kuɗin da za ka biya haraji na shekara nawa. To sabida haka haraji yana da muhimmanci a rayuwar ƙasa, kuma yana da kyau dukkanmu 'yan Najeriya mu taimakawa kanmu.
Na'am, to ranka daɗe, kayi mentioning irin su misali a Abdulsamad da kuma su Dangote. Wani talaka zai iya kada kumfan baki ya ce, a to shi ina yake da kuɗin da wani zai ba da haraji ga wasu masu kawai? Wani ma yana ga cewar ai masu manyan kamfanonuwa, wasu manyan 'yan kasuwa hamshakai su ne kawai ya kamata su biya. Shin talaka wanda ma yake ɗan ƙasa ƙasa, musamman irin mu ɗauka masu tallar rake, gauta, yalo, ayaba, masu tallan mangoro, su ma waɗannan akwai harajin da ya hau kansu?
Wato shi haraji akwai fa nasa tsari. Na farko, musamman ma harajin da muke magana irin na gwamnati, shine formal sector, kamar wayannan kamfanoni, ma'aikata da wane ne da wane ne. Abin da na ake magana shine akwai informal sector wayanda misali ba su cikin tunanin tsarin a karɓi haraji a
wajensu.
Kuma akwai kuɗi mai yawa
a waje a tattare da su.
A tattare da su, fiye da ma kuɗaɗen da suke bankuna da kake gani baka sani ba. Kuɗin da yake waje a Najeriya fi kuɗin da suke bankunan Najeriya.
Tabbas.
Ka duba misali irin yawan shanu, ka duba irin kayan abincin da ake noma, ka duba irin kasuwanci da ake a kasuwannin ƙauye. Misali nawa ake karɓa a haraji? Kaga ai ba wani abin kirki ake karɓa ba.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma shi haraji, wadda baya da abun yi ba a ce biya haraji ba.
Shi baya cikin lissafi.
Shi ba cikin, ai baya da abun yi. Ai sai ka murza Sai ka yi, sai ka samu kafin nan ka bayar. Amma ba ta karɓan haraji a hannun zaune gari banza ba. Sannan kuma abin da na gaya maka, abin jin daɗi shine idan har harajin nan fa ya taru yayi yawa, idan gwamnati ta wadatu, sai ta waiga ta ce, "Ah, to akwai mutanen da ba su da aikin yi, ta ya za a yi mu riƙe su don ƙasa ta zauna lafiya? A to shikenan, a maimakon yanzu da kake gani ake ba da wani abun wasa ko ₦10,000 ko ₦5,000 wadda da ake yi, ai kaga 5,000 ba za ta riƙe mutum ba, nan ma ba kowa ya samu ba. Amma idan arziki ya wadatu a ƙasa, aka ɗauko wannan tsari, yanzu misali ko yara da suka gama jami'a kawai, ka ce duk wanda baya da aikin yi, kafin ya samu aikin yi an saka masa salary, ko da an sa ka mishi allowance na ko da ko ₦25,000 ne ko 30 misali, kowane rana ₦1,000, ai idan ka bashi kafin ya samu aikin yi za ta riƙe shi.
wucin
Sannan ko bai kamata ya zauna baya yin wani abu ba, da ɗan abun da yake yi sai ka ga rayuwa tana ma'ana. Wani ma a wannan kuɗin, ɗan wannan 30 ɗin da ake bayarwa, wallahi tallahi wani mai ƙashin arziki ne, in aka bashi na watanni kaza, wallahi a wannan kuɗin zai springing up, daga nan zai tashi. Lokacin gwamnatin Obasanjo, lokacin da aka yi poverty alleviation, ina jin ko ₦5,000 ake bayarwa. Ni akwai wanda ya ɗauke ni nuna min, "Ranka ya daɗe, kaga wannan gidan da kuɗin poverty ₦5,000 5,000 ɗin na gina." Kaga ai an cece shi, an yi solving ɗin problem ɗinsa, an damuwarsa an yaye masa na iyare da mutuwa. Kaga ₦5,000 ɗin a wajen wani, ko da a wancan lokaci tana da mutunci a wajen ko a lokacin 5,000 ɗin misali abin dariya ne, amma kaga abin da ₦5,000 ɗin yadda wani ya amfanu da ita. So yau inda za a zo a ce dukkan wanda ya yi makaranta baya da aikin yi, in an ce dukkan wanda ya makaranta baya da aikin yi, ba a yi wa waɗanda su ba su yi karatu ba a yi musu adalci ba, domin su ma 'yan ƙasa ne. Misali a ce to duk wanda baya da aikin yi na gaskiya, an tattace shi, an san baya da aikin yi, to ga wannan kuɗi za a rinka bayarwa har ran da Allah ya sa kai kuma ka ji dama dama ko ka samu aikin yi, sai ka gaya wa gwamnati cewa to fa yanzu ni na samu aikin yi, na haramta kaina. To amma matsalar shine 'yan Najeriya, mu a cikin DNA namu, Allah ya yi mu ba mu da gaskiya.
Subhana. Subhanallah.
Ba za mu iya yin wannan ɗin ba. Yanzu ko da can baya lokacin da ake ba da poverty alleviation ₦5,000 akwai manyan 'yan siyasa wanda a gidajensu kaf sun saka iyalansu duka, ‘ya'yayensu da matansu duka, sai ka samu a gidan wani ana samun kuɗi ya fi 100,000 ko 200,000 a haka.
Kuma sun fi ƙarfin wannan.
Kuma sun fi ƙarfin wannan. To kaga fa shi sa Najeriya gwamnati ma ta rasa mafita yaya za ta yi.
Ta gagara.
Kana gani a harkan taki, a ce an ba da subsidy a manomi, takin nan fiye da kashi 80 na masu karɓansa ba manoman ba ne. Kaga nan ma an musguna wa gwamnati, abin da ta yi niyya ya je ga kan talaka kaga bai je ba. Harkan mai gashi nan kana gani.
Subhanallahi.
Abin da talaka yake cin moriya ne, wanda kuma kowa yanzu ya gane cewa kowa na cin moriyan subsidy.
Kwarai da gaske.
Nan ma ya zamanto an ɓata wa gwamnati rai, zalunci ya yi yawa. Ta ɗauki ruwan wanka da yar bebi duka ta watsar gabaki ɗaya, an watsar da mai arzikin, an watsar da talaka gabaki ɗaya. Yanzu gashi kowa yana ji a jikinsa.
Kowa yana ji a jikinsa.
Ita ma gwamnati ba so ta yi ba, amma dole ya kama ta. Amma inda a ce akwai hanyar da za a tsaftace da subsidin, ai da yana da kyau. Yanzu duk wanda ya ce bai da kyau, wanda ya ce da ya ce bai da kyau, ya fito ya ce bai da kyau.
Lallai dai kan ba mu Na'am.
Ya fito ya ce bai da kyau. To amma ba a ba wa gwamnati zaɓi ba, an matse hannunta, an takura ta, an yi zalunci ya yawa, ta ce to ta haƙura. To da ta haƙura, ai gashi yanzu kowa na ji a jikinsa ko?
Kwarai da gaske.
To don Allah mu yi gaskiya a kowane mataki, a cikin kowane abu, shine kawai zai fitar da ƙasar nan. Amma in ba haka ba, wallahi wahala babu ranar fita.
Na'am, to sai dai mu ci Allah ya sauka. A gurguje, lokaci yana ta, na ga lokaci yana ta hararo mu. Bari mu kalli abin da shafi, akwai wani haɗaka Da gwamnatocin jihohi za su yi a tsakaninsu domin moran kansu, misali wajen samar da tattalin arziki, misali ko yanki? Yanzu mu ɗauka misalin a arewa maso yammacin, ko kuma mu ɗauki arewa maso gabas da ka fito, mu ɗauka jihar Gombe da jihar Bauchi da Adamawa da Taraba da ita Maiduguri da Yobe. Akwai wani haɗaka na samar da wani abu na bai ɗaya da za su yi a tsakaninsu domin samun wani ci gaba a tsakaninsu?
To, shi haɗaka ai watakila in na fahimta kamar a ce ko wayannan gwamnatoci su haɗa gwiwa ko su haɗa kai su yi wani abu guda ɗaya. Ai a Najeriya babu dokan da ya hana wannan. Da can baya da muka fito, misali, kafin a zo harka ta banza wai ta privatization, ta sayar da kayayyaki kadarorin gwamnati, misali kamfanin Ashaka, kamfanin Sabana a Adamawa, ai kamfani ne wadda gwamnati, dama gwamnatin tarayya ta yi shi, sannan kuma gwamnatocin North East suna da hannayen jari a ciki. Ba shi ne haɗin gwiwan ba?
Ha, shi ne haɗin gwiwa.
To, da wayannan kamfanonin har yanzu suna hannayen gwamnati, da kowane shekara in aka yi kasuwanci, aka yi komai da komai, aka fitar da dukkan, aka fitar da haraji, aka fitar da meye riban da kamfani ya ci, Sai a raba shi tsakanin gwamnatin tarayya da take da kuɗi a ciki, tana da kashi 60 misali, shi kenan.
sai a raba shi.
To, in biliyan 10 aka samu, me kashi 60 na biliyan 10? Gwamnatin tarayya ɗauki naki. Jihohin nan biyar, biliyan nawa ne ya rage? Kaza ne. To, in an raba shi nawa ne? Kaga ana samun wani karuwa. Yau me zai hana a ce a haɗa kai ɗin? Ba wata doka da ta hana. In sake kawo maka wani misali, akwai lokacin da gwamnan jihar Gombe da gwamnan jihar Bauchi suke batun maganan yin airport. Ana tunanin a zo tsakiya, an bar Gombe ba a isa Bauchi ba, an bar Bauchi ba a isa Gombe ba, a tsakiya a yi airport wanda duk wanda zai tashi ɗan kilomita kaɗan zai taho ya zo shiga airport, ya zamanto airport ɗin Gombe da Bauchi ne. Kaga idan an yi haka, a maimakon ka kawo biliyan 50 ko biliyan 100 ka yi yanzu biliyan 50 za ka kawo ne, ka biliyan 50, sannan kaga sauran biliyan 50 ɗinka sai ka je ka yi wata hidiman al'umma da shi.
kai kaɗanka, hidimar da
Abun bai yi ba. Bauchi ta yi airport ɗinta, Gombe ta yi airport ɗinta. Kaga ai an yi asaran sama da biliyan 100 ko misali, inda 50 50 ɗin duka tana aljihunsu. Yanzu yau gashi kowa airport ɗin, babu jiragen, ba sa tafiya yadda ya kamata, babu haraji. Kowane state airport ba su da kuɗin da za su biya gwamnatin tarayya kuɗaɗen haraji da ya kamata su biya.
Musamman na gudanar da shi
na gudanar da shi. Ai kaga kamar mu namu na Gombe, kaga an mika shi a gwamnatin tarayya. Because ka gina abu, eh, yana da amfani. To amma harajin da ake biya din a cikin kuɗin da kake samu ba zai yiwu ka ci gaba da biyan gwamnatin tarayya ba, gara ka ce gwamnatin gashi an ba ku sadaka. To kaga inda, to inda misali an haɗu aka yi, ai kaga da zai zo da sauƙi ko? Da running cost ɗin zai zamanto da sauƙi. Haka kuma misali kamfani, me zai hana misali Gombe da Bauchi ko arewacin Najeriya? Ai hatta wannan man da aka tona a Kolmani, Allah ji kan tsohon MD na Northern Development, wannan NDC.
Na'am, North Development Commission.
No, Eh. A'a, ba North Development Commission ba.
Na'am, NDC kake magana.
NNDC.
Na'am, NDC.
Ai sun kawo a farko farkon ko shekara 4 na Obasanjo ko shekara 2 na ƙarshen sa, sun kawo wa gwamnatocinmu na arewa ɗin su haɗa kai domin a yi kamfanin wannan waya da kuma a harkar tonon mayi, a kawo kuɗi sai a haɗu a yi. Waɗansu wasu gwamnoni suka ga hakan su bai kama hankalinsu ba. Wasu suna ga ba za su iya ɗaukowa kuɗin jihansu su zo a saka a wani investment ɗin da zai ɗauki tsawon lokaci kafin a ce an ga rayuwarsa ba. Wasu suna ga kuɗin da yake zuwa musu bai ishe su ba.
Waɗansu haɗama ta hana su fahimtar wannan abin ɗin. Yanzu inda a ce a lokacin an yi, wataƙila da yanzu harkan kamfanin mayin ba na federal government ba ne, na NNDC ne. Kaga gwamnatocin arewa ne kenan. Wataƙila a maimakon Glo da Zain da waye-waye, da yanzu muna da wani layi wadda shike namu ne. To yanzu ka duba kuɗin da ake samu a kan waya ya fi kuɗin da ake samu na man fetur.
Ba za ma a haɗa ba.
Ba za a haɗa ba. Kaga da an yadda an yi, to amma duka an tsoraci yi ɗin domin sanin halin ɗan Najeriya. In an zo an yi ma kuma waɗansu su tafi su shiga da dabarbaru a sace dukiyar al'umma. To kaga dai in dai ba gaskiyan nan kowa ya tsayo a kai ba, to za mu ci gaba da shan wahala ne kawai. Amma ba wani doka da ya hana a yi haɗin gwiwa. Za a haɗa gwiwa a yi masana'anta, za a iya haɗa gwiwa a yi state university, joint state university. Ba abin da ya hana joint project. Haka a wannan local government da wannan local government din da wannan local government, idan akwai abin da jointly za su iya yi wanda ɗaiɗaikunsu ba za su iya ba, amma an sun haɗu su uku, su huɗu, su biyar ko su 10 za su iya yi, sai a haɗu a yi. Ribar da ake samu ya zamanto bayan an samu aikin yi, an samu da mutane aikin yi, sannan kuma ɗan taro sisi ƙarshen shekara kamfani za a zauna a fitar da komai da komai, ribar da aka samu a raba ta tsakanin wayannan ƙananan hukumomi. Inda an mai da hankali wajen haka ɗin, ai da gabar da za a ci da ya wuce nan. To amma har yanzu gaskiya a yadda ake tsarin tafiyar da gwamnati a ƙasar nan, tsari ne na 'yan amore. Ba kowa ne yake da kishi ya ga ya cire wa mutanensa kitse a wuta ba. Mu dai alhamdulillahi a jihar Gombe gwamnanmu yana ƙoƙari kuma yana cire mana kitse a wuta, ba tallansa nake ba.
To masha Allah, mu kalli kamfanin karfen tama da wato tama da karafa, musamman na ita Ajaokuta. Shin idan kana ganin cewar idan da gwamnati za ta gyara, tunda an sha yin alkawari akan wannan kamfani, har yanzu dai ji kake shiru kaman wato an aiki bawa garin su. Shin ya kake kallon cewar idan da gwamnati za ta iya taimakawa ta gyara wajen samar da aikin yi da kuma ci gaban bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan?
Yanzu ni inda a ce mai ba shugaban ƙasa shawara ne, ko da yake a matsayina na ɗan ƙasa still ni mai ba da shawara ne, amma na kyauta, ba biya na ake ba. Kuɗin subsidy da aka cire na man fetur, idan an yi wasa za a yi harkan ja ya faɗo ja ya ɗauka ne.
Subhana. An toshe wani barna, an buɗe wani barna.
Da ya kamata a ce kuɗin nan a kasa su kashi uku. Kar su shiga ko'ina, kashi uku a kasa su. Kashi ɗaya a ga yaya za a yi aƙalla Port Harcourt da refinery na Kaduna da Warri, at least refinery mu uku su fara aiki.
Matatun mai da muke da su.
A ce a cikin shekara 4. Kashi ɗaya a zuba shi a sayan na'urori na noma na zamani. Kashi ɗaya a ɗauke shi a saka shi a Ajaokuta, a ce a shekara 4 ana so yi aiki. Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi abin da ya kamata yi. Da wannan kamfani yana zaman kansa, aka zo lokacin Obasanjo aka sayar da shi wa waɗansu wanda ma ba su san harkan tama da ƙarafu ba. An sayar ne da niyya ma abun ya ci gaba da lalacewa.
Subhanallah.
Allah ya sa a cikin wannan tangal-tangal dai aka yi ta yi, aka yi ta yi dai aka ƙwato Ajaokuta ta dawo ta Najeriya ne yanzu. An duk maganan batun magana an sai da shi ta tashi. To da ya kamata idan ni ne shugaban ƙasa, wallahi zan saka soja, zan ɗauko, sai na nemo wani general mai zafi, ka yi wani kwamiti na ingantattun mutane, ka ce ka ba su shekara 4 Ajaokuta ta yi aiki. Idan ana mulmula tama da ƙarafun nan, sannan solid minerals ɗin na an mai da hankali a kansa, noma zai inganta, mai ya wannan, to an ɗauki hanyar da za a samu ƙaruwan kuɗin shiga, za a samu ƙaruwan ayyuka, gwamnati za ta samu sauƙi, 'yan ƙasa za su samu sauƙi.
Na'am. To amma Honorable, yadda ƙasar ta ɗauko a halin yanzu, abubuwa sun taɓarɓare, ga tsadar rayuwa, abubuwan gaba-gaba suke yi ba wai baya suke yi ba.
Shin wani hanya za a bi domin ganin cewar ƙasar nan ta dawo a bi hanyar da za a samu a ci moriyarta?
To, ai wa'annan hanyoyi tun ɗazu su muke magana.
Ƙwarai da
Hanyoyi na inganta tattalin arziki. Amma kamar tsadar rayuwa da kake faɗi, akwai tsadan nan, akwai na gaskiya, akwai na ƙarya. Ya kamata a ji tausayin 'yan Najeriya. Idan walau kana sanata, ko kana memba na House of Representative, ko kana minista, ko kana permanent secretary, ko kana director, kana jin aljifayenka Da nauyi.
Da nauyi.
To, ku duba ku ga ku nawa ne a ƙasa, sannan masu shan wahala nawa ne. Meye ne za mu iya kawo shi da sauƙi yadda ɗan Najeriya zai samu sauƙin rayuwa? Amma ina tabbatar maka a yanzu mataki na ƙaramin zango shine a shigo da abu a waje. Amma lalacewar naira ya sa duk abin da ka kawo shi ba riba aka ci ba. Inda a ce nairan tana nan kamar yadda dala take, kamar yadda da yadda suke, da sai mu ce wasu daga cikin kuɗin man nan da aka janye na tallafi, ko gero ne a shigo mana da shi, a shigo mana da masara, a shigo mana da abun da rayuwa zai yi sauƙi. Ko taliya wannan, wallahi in ta yi sauƙi, ai talaka ba zai kwana da yunwa ba.
Ƙwarai da gaske.
Wannan taliya wannan ta koma kuɗinta na da. Ta koma kuɗinta na da. Ina gani yara suna almara ko suna raha a kan kafafen sada zumunta na zamani, sun ce da sun tsine wa Jonathan a banza da wofi. Domin lokacin suna cin Indomie da ƙoyi da kaza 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 duka akan abin da bai wuce ₦100 ko ₦200 ba. Yanzu abin da talaka zai ci da Indomie da ƙoyin ya je ya ci, yanzu kusa in baka 1,000 ba za ka ci ka ƙoshi. Taliyan da da ₦100 za ka je ka saya, komin lalacewa in kana da 200, ko da gishiri ko da barkono za a ci.
Ƙwarai da gaske.
Yau ta fi ƙarfin talakan, talakan sai ya kwana da yawa ko ba wanda yake tunanin me za a yi.
Subhanallah.
Ya kamata mataki ne na gaggawa ya kamata ƙasa ta ɗauka domin ɗan ƙasa ya dawo cikin hayyacinsa. Ko bai ji daɗi ba, cikin sannan da ya ƙoshi kafin na ya san me zai gaba. Amma yanzu fa a ruɗe ake. Ko ka gane haka?
Na fahimta.
Ana sallan asuba raka'a uku.
Subhanallah.
Ko ana magariba raka'a huɗu.
Wuri yayi wuri.
Domin wuri ya riga ya wuri.
Subhanallah.
Kuma mutanen nan ba su da daman, ba su da hanyar magana, kuma in an yi magana ma ba saurarawa ake ba. Wayanda suke da iko an mai da hankali akan wani abu, domin wahalar nan kai kana ga baka shanta, wani naka baya sha. To haka ya kamata mu zauna a ƙasar. Kuma idan an yi haka mun sayi zaman lafiya.
Na'am.
Dole sai na ƙasa ya zauna lafiya kafin mu zauna lafiya.
To ranka ya daɗe, a gashi hirar namu ta zo na ƙarshe, menene saƙonka ga 'yan Najeriya?
Ni saƙona ga 'yan Najeriya, na farko muna roƙo ga mutanen Najeriya a rinƙa shugabanni addu'a na alkhairi.
Na'am.
Banda addu'a na tsinuwa. Allah ya dafa wa shugabanninmu, ya buɗe basirarsu, ya ba su dama su taimaki ƙasan nan, su fita kunya, su fita alhakin al'ummar ƙasa. Sannan bayan mu ɗin mun yi wannan addu'a, dukanmu sai mu tsaya, kowa ya yi abin da ya kamace shi. Duk a matakin da kake, ka yi abin da ya kamace ka na ciyar da ƙasa gaba, ba na mai da ƙasa baya ba.
Na'am.
Bai kamata a ce ɗan Najeriya ya shiga satan ɗan uwansa ba. Bai kamata a ce ɗan Najeriya yana fashi ba. Bai kamata a ce ko ina da ko ina da gona da gida da ko ina muna zaluntar kayukanmu ba. Ya kamata duka mu zamanto masu gaskiya. In mun zamanto masu gaskiyan, kowane yanayi muke ciki, Allah zai kawo inda za su taimaka mana.
Na'am.
To wannan haka yake, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka duka a nan zamu dasa aya a cikin shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan na shirya na kuma gabatar tare da abokan aiki na, sai kuma babban bakon namu da muka samu, Honorable Usman Kukan Daka, tsohon shugaban ma'aikata na gwamnatin jihar Gombe kuma kwamishina a nan na wajen tattara, wato a ma'aikata tattara haraji da kuma kashe kuɗi a nan birnin tarayya Abuja. Da haka nake muku fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 domin wani ganin sabon shirin. Nake mana fatan mu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.